An yi kira ga gwamnatin tarayya da ta mayar da tallafin man fetur zuwa ga 'yan kasuwa masu shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Wani ɗan kasuwa fitacce a jihar Kano ya bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin gaggawa kan tsadar rayuwa da talakawa ke ciki bayan cire tallafin man fetur da kuma tashin dala, cewar Alhaji Aminu Rabiu Ali. An ji hankalin gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar ɗaukar mataki domin daƙile ƙuncin rayuwa da al'ummar ƙasa suka tsinci kansu a ciki biyo bayan tashin dala da kuma cire tallafin man fetur. Shugaban na kamfanin Biz Classics Nigeria Limited, Alhaji Aminu Rabiu Ali Mai Katifa, shi ne bayyana hakan ga manema labarai, inda ya alaƙanta tsadar rayuwar da tashin dala da kuma cire tallafin man fetur, wanda ya zama dole mahukunta su yi duba kan lamarin. Ya kuma ce tashin dala da cire tallafin man fetur sun yi matuƙar taimakawa wajen tsadar rayuwa da ake ciki a halin yanzu. Kuma idan aka ci gaba da kasancewa cikin wannan mawuyacin hali, dole a kasa kawo ƙarshen harkar tsaro duk da ƙoƙarin da ake yi, domin idan har mutum zai iya kwana da yunwa, dole ta'addanci zai ta'azzara saboda rashin mafita, cewar Alhaji Aminu Rabiu Ali. Alhaji Aminu ya kuma shawarci gwamnati da ta waiwayi 'yan kasuwa ta hanyar samar musu da dalar da za su iya yin kasuwanci, wanda yin hakan zai taimaka matuƙa wajen rage tsadar kaya. Sannan ya kuma bayyana ra'ayinsa game da tallafin da gwamnati take shirin bai wa 'yan ƙasa, inda yake ganin hakan ba ita ce mafitar matsalolin tsadar rayuwar da ƙasar ke ciki ba. Ya ce maimakon hakan gara a saka tallafi a harkar shigo da kayan abinci tunda an cire tallafin man fetur, har sai lokacin da abinci ya wadatu ta yadda mai ƙaramin ƙarfi zai iya mallakar kayan abinci cikin sauƙi. Idan ya so daga baya gwamnati sai ta yi duba idan da yiwuwar ci gaba da tsarin saka tallafin shigo da kayan abinci ko kuwa. Kamar yadda shi mamallakin kamfanin na Biz Classics ya sauƙaƙa kayayyakinsa domin al'umma su samu tufafi da sauƙi. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi daga tashar mu ta ARA Digital.